المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan rana ta Lahadi don ci gaba da karatunmu na tafsirin suratul Tauba, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 72, wanda bayan an karanta su na tarjama su na ce za mu yi ƙarin bayani idan mun zo sati mai zuwa. Cikin falala Allah da rahamarsa kuma sai ga mun zo sati mai zuwa. Da haka za mu fara daga farkon aya ta wato ta 71 ko da farkon aya ta 71 da ta 72. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana sifofin munafukai a baya, wanda su sifofi ne munana ababen zargi. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi atafi da ambatan sifofin muminai waɗanda sifofi ne kyawawa ababen yabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Ma'ana da muminai mata da jinsin muminai mata, a maza afwan, da jinsin muminai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashi. In dai mumine ne na gaskiya, to sashen su suna taimakon sashen. Yatanasaruna wa yata'adaduna kama ja'a fil hadith. Ma'ana suna taimakon juna, suna ƙarfafa juna, haka muminai suke. Kuma haka Allah ya siffanta ma kafirai ce suna son juna. Walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuma ya ce wa inna adh-dhalimina, wato su ma azzalimai, Allah madauki sarki ce su ma sashen su ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su yana son sashi. Munafikai ne kare aka ce ba'dhum min ba'd, saboda su haɗin baki suke, ba sa tafiya akan gaskiya. To addinin musulunci ya nuna cewa mu masu ƙaunar juna ne. Duk inda ga mumini da ɗan uwansa mumini, to ƙaunar juna suke. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, wanda hadisi ne na Bukhari, al-Imam Bukhari da kuma Imam Muslim, cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Alaƙar da ke tsakanin mumini da mumini, misalin su kamar misalin gini ne. Shi sashi gini sashen sai yana ƙarfafa sashi. Yanzu ka kalli ginin masallacin nan, ya tsaya daidai yadda ake so, amma kowane ɓangare na jikin ginin sai da ya ba da gudun goma sannan ginin ya tsaya.
Fara tun daga kan bulo, tun daga kan rodi, tun daga kan siminti, tun daga kan filas, duka sai da aka haɗa sannan ginin ya tsaya. To haka ake son mu nemo mu haɗa guri ɗaya mu taimaki juna. Shi sa idan mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanfata mana da mu'mine yake. Yace masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad alwahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Misalin mu'minai a cikin ƙaunar juna da tausayin juna da kuma jin kan juna kamar jiki ne ƙwaya ɗaya. Idan wata gaba a cikin jikin ta samu matsala, ta samu rashin lafiya, to sauran jikin duka sai ya kama, ya zanto baya bacci kuma yana jin zogi a jikinsa. Haka ake son mu'mini. Mu masoyin juna ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta ya ce al-muslimu akul muslim la yadhlimu wa la yakhzulu wa la yahqiru wa kunu ibadallahi ikhwana. Mu'mini dan uwan mu'mini ne, kada ka zalunce shi, kada ka wulaƙanta shi, muna gane, kuma kada ka tabar da shi. Wata riwaya ma wala yuslimu, kar ka yadda ka kai shi kuma inda za ka sallama shi a cutar da shi. Aka ce mu zama ƴan uwan juna, abin da ya taba ka ya taba ni, abin da ban ji daɗinsa ba kai ma ba za ka ji daɗinsa ba. Da Allah muna gane shine ma'anar wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ya gaya mana aikin su sabanin na munafikai, saboda su munafikai ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, amma su munafikai kenan. Amma su mu'minai sai Allah ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna. Ashe in dai kai mumini ne, duk lokacin da zaka yi umarni, zaka yi umarnin abin da yake sananne a shari'a, shari'a ta yarda da shi. Duk lokacin da zaka yi hani, zaka hana abin da shari'a take ganin sa da muni. Amma ba za ka taso ɗanka ya taso ya kai shekara 18 yana da gemu gemu ka ce wai sai ya cire gemu ba. Kaga wannan kayi umarni da mummunan aiki, cewa yaron ka ya cire gemu. Wani ma a cikin Hausa sai a ringa cewa ai ba a gemu biyu a gida ɗaya, wai babanka yana da gemu, kai kana da gemu. Amma kuma ana yin mama biyu a gida ɗaya, ko ba haka ba? Uwa tana da mama a kirjinta, kuma ya ma tana da mama a kirjinta. Kaga bai kamata ba ce ga uwa da mama a kirjinta kuma ya tana da mama, inda za mu yarda da wancan kiyasi. Kowanne fitowa yake, ko ka hana ɗanka bin sunna, ko ka hana ɗanka yin kaza, in dai za ka yi umarni, ka yi umarni da abin kira al-ma'ruf, shine abin da shari'a ta san shi kuma ta yarda da shi. In za ka yi hani, ka yi hani da munkari, saboda munkari shine abin da shari'a take kyama ba ta so. Kuma shi sa Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu wata al'umma a cikin ku da za ta ringa umarni da kyakkyawa, tana hani ga mummuna, tana kira zuwa ga alkhairi, ta hani ga mummuna, a ta hani ga ta umarni da kyakkyawa, ta hani ga mummuna. Allah ya ce waɗannan su ne za su rabauta. Kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna iya daga cikin abin da mayar da wannan al'umma tafi kowace al'umma alkhairi. Dan Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata. Su mu'minai sai zanto cewa suna yin tsayi da sallah kuma suna bayar da zakka. Sannan wa yuti'una Allah wa rasula, sannan suna yin da'a ga Allah, suna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi ma amara, duk abin da manzon Allah ya umarni suna yi. Wa tarki ma anhu zajar, suna barin duk abin da manzon Allah ya hana. Wannan shine addini. Ko me za ku yi na addini ya zama addini ne da zai ringa aikata abin da manzon Allah ya umarni, sannan kuma yake nesantar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, saboda ya fi kowa sanin shirya. Sai Allah ya ce masu wannan sifar ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan da sannu Allah maɗaukin sarki zai musu rahama. Man ittasafa bi hadhihi sifat, waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofin, tun daga ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula. To duk wanda ya siffantu da wannan, ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan da sannu Allah zai musu rahama. Allah maɗauki sarki ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, Yu'izzu man ata'a, yana ba da izza ga wanda ya mai da'a. Duk wanda yake wa Allah da'a zai zama yana da izza. Fa innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Saboda izza ta Allah ce, ta manzan Allah ce, kuma ta mu'mine ce. Muna gane ha? Hakimun, Allah ta'ala mai hikima ne, fi qismatihi hadhihi sifati li haula, ta yadda ya raba wannan sifofi, munafikai aka ba su tasu daidai da su, mu'mini aka ba su daidai da su. Wa takhsisihi almunafiqina bi sifatihim almutaqaddima, ta yadda Allah ya keɓe munafikai da sifofinsu wanda suka gabata da muka karanta a wancan aya. Ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Muna gane ha? Sannan sai ce fa inna lahu hikmatu fi jami'i ma yaf'aluhu tabaraka wa ta'ala. Allah yana da hikima a duk abin da ga Allah ya aikata, sai dai kila kai ba gane ba, amma Allah bayan abu babu hikima. Duk abin da ga Allah ya yi akwai hikima. Ko gida ne ga Allah an yi ruwa ya rushe, to akwai hikima Allah ce. Wannan rushe gida za ta sa wannan bawan Allah ya koma zuwa ga Allah. Muna gane ha? Za ta sa wanda in akwai sakaci nasa, za ta sa ya yi tattali, wato wanda bai nasa bai rushe ba ya sauri ya gyara ya tattali. Sannan kuma wanda zai zo ya mai da ginin zai ci abinci, wanda zai mai da kwano zai ci abinci, wanda zai mai da siminti ko tile shi ma zai ci abinci, wanda zai yi kaza zai ci abinci. Wannan shine shi yasa suka ce wai masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Musibar da za ta fada wani, to wannan musibar wani fa'ida take zame masa. A yanzu ɗanka zai kare, wannan musiba ce ko musiba ba? Amma shi kuma mai gyara zai ci abinci. Kaga inda qaumin fawaid. Yanzu gidanka zai rushe, kana takaici ina zaka samu bulo, ina zaka samu siminti, amma da lebura da burkila da kafinta su kuma ya zame musu fa'ida. Shi yasa suka ce masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Musibar wasu ita ce fa'idar wasu, fa'idar wasu kuma ita ce musibar wasu. Allah muna gane. Sai Allah ce wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat. Waɗannan masu wannan sifar, Allah ce yayi alƙawari ga waɗannan mu'minai maza da ko mu'minai mata. Mai Allah ya musu alƙawari? Jannatin, waɗansu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, wa masakin tayyibatan, da guraren zama tsarkaka. Mana Allah zai sa su a aljanna. Hadisai da dama sun nuna yadda Allah zai sa mutane a aljanna. Misali, mu ɗauki hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda hadisi ne da yake cikin sahihain, cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Akwai wasu aljannatai guda biyu da aka tattale su, ƙora na cikin gidan wannan aljannatan, ko abin da ake zuba abubuwan da za a yi amfani da su na cikin gidan, da abin da ke ciki wannan gidan aljannatai guda biyu, dukansu na zinare, duka na zinare za a ba mutane. Sai ce wa jannatani min fiddatin wa aniyatuhuma wa ma fihima. Akwai kuma waɗansu aljannatan, su kuma wannan na azurfa ne, haka abin ciki, abin da ake zuba abin da za a ci da kuma kayan ciki, dukansu na azurfa ne. Waliman kafa maqama rabbih jannatan. Wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim, babu abin da zai shiga tsakanin mutane da ganin ubangijinsu illa rida'ul kibriya, sai gwado. A san gwado ko? Bari ce bargo na girma, ala wajhihi, da yake akan fuskar Allah ta'ala, fi jannati adnin, a cikin aljannar dawwama. Da haka Allah na yayewa, yan aljanna za su gaishe, domin za mu ga Allah a ranar alkiyama. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mun kalli hadisin Bukhari da Muslim kuma mawa da yake cewa inna lil mu'minina fil jannati la khaymatun min lu'lu'atin wahidatin mujawwafa. A aljanna akwai wata rumfa da aka rarake wani lu'ulu'u, ita rumfar aka yi ta da aka cikin lu'ulu'u za ka shiga ka zauna. Tuluha 60 milan min sama, tsayinta zuwa sama ya kai mil 60. Lil mu'min fiha ahluna, Muminin da ya shiga wannan gurin yana nan tare da iyalinsa. Muna gane ha? Yatufu alaihim la yara ba'dhum ba'd. Yana zagaye tsakanin iyalinsa, ya je gurin wannan mata aljanna, ya je gurin wannan mata aljanna, amma sashen su baya ganin sashi. Wannan ya ce ni'imar da ke cikin aljanna. Idan mun kalli hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, yake cewa dan ga irin aljannar da za a baka, shine ake ma bayani a nan. Ba Allah ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ba? To wannan waɗannan hadisan suke gaya ma. A wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amana billahi wa rasulihi wa aqama as-sala wa sama Ramadan. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaye da sallah, ya bayar da zakka, ya tsaye da sallah, yayi azumin Ramadan, fa inna haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Wannan haƙƙi ne Allah ya dora kansa sai ya shigar da wannan bawan aljanna. Matukar yana da imani, matuƙar da yayi imani da Allah da manzansa, yana tsaye da sallah, yana yin azumin Ramadan, to Allah ya dora wa kansa haƙƙi cewa sai ya taimake shi. Ma'ana Allah ya dora kansa haƙƙi cewa sai ya shigar da shi aljanna. Hajara fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha. Kai yayi hijira ya koma garin musulunci, ko kuma a nan garin ya zauna ya ci gaba da yin imani din da sallah din da azumin, to duka dai sai Allah ya sa shi aljanna. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, afala nukhbiru nas, ya ma'aikin Allah, ba za mu ba wa mutane labari ba? Qala inna fil jannati mi'ata darajatin a'adda Allahu lil mujahidin fi sabil. Amma ku sani, ita aljanna daraja 100 ce wanda Allah ya tanatar wanda yake yin jihadi, yake hijira. Baina kulli darajataini kama baina samai wal ard. Tsakanin daraja guda ɗaya shine tsakanin kamar wannan ƙasan zuwa sama. To sai an je 100. Sai manzo Allah ya ce fa idza sa'altumullaha, idan za ku roƙi Allah, fas'aluhu al-firdausa, ku roƙi Allah ya ba ku jannatul firdaus. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. To ku roƙi firdausi. Me yasa aka ce mu roƙi firdausi? Sai ce fa innahu a'la aljanna, ita ce mafi madaukakiyar aljanna, ba wacce ta kaita. Wa awsatul janna, kuma tana tsakiya aljanna. Wa minhu tafajjaru anharul janna, daga dai wannan firdausin, daga nan ne koramu na gidan aljanna, koramu na ruwa, na nono, na giya, na kaza, duk daga nan suke fitowa. Muna gane ha? Wa fawqahu arshur Rahman, sannan saman firdaus to a nan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Wannan ana siffanta ma aljannar da Allah ya ma alkawari ne. Idan mun kalli hadisin Sahal ibn Sa'ad sa'idi yake cewa, hadisin da ke cin Bukhari da Muslim, yake cewa inna ahlal jannati la yatara'una al-ghurfata fil jannati kama tarawna al-kawkaba fis sama. Za ku rinka kallon dakunan aljanna benan su kamar yadda in kada kai za ka ga tauraro, haka za ka kallo ɗakin dan aljanna. Muna gane ha? A faɗi wani a ce ga gidan wani can, a ga wannan ga gidan wani can kana hangowa. Allah ya sa a hango namu. Shi sa a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhina, an kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, fa qulu mithla ma yaqul, sai ku dinga faɗa kwatankwacin abin da yake faɗa. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Muna gane ha? Idan ya zo gurin hayya ala sala da hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Da haka wani hadisi ne nuna. Sannan ce thumma sallu alayhi, sannan an gama wannan kiran sallah sai kuma salati. Fa innahu man salla alayya salatan wahidatan, domin duk wanda ya mun salati guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah madauki sarki zai masa guda nawa? Guda 10. To in kun yi wannan Allah mu guda 10, thumma salu liyal wasilata, ku nema mun matsayi na wasila.
Fa innaha manzilatun min aljanna, domin wannan matsayi ne a gidan aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda bai kamata kowa ya samu wannan ba sai wani bawa daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana hu, manzo Allah ce ina sare, ina fatan ni ne wannan bawa. Mana wannan gida da wannan matsayi shi aka ba. Wannan gida da wannan matsayi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dama ba daidai yake da kowa ba. Faman sa'ala Allah liyal wasilata, duk wanda ya roka mun wannan masaukin, wannan matsayin, hallata alaihi shafa'atu yawm alqiyama, ceto na ya tabbata a gare shi a ranar alkiyama. Da haka ana gama kiran sallah sai kai salati, sai ka karanta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata, shikenan, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, sai ka tsaya iyana. Amma ba wani darajatar rafi'ata wal waye, a wannan kuma daga aljihu ka ɗebo ta in bata inganta ba. Allah shi da mu. To wannan shine ma'anar wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai Allah ya ce wa masakin tayyibatan. Sannan Allah zai musu ya musu alƙawarin wuraren zama masu kyau ma da zama, shine wa masakin tayyibatan. Wannan kuma abin da zai fito ma da wannan, saboda an ma cewa ridwanullahi ma yafi aljanna. Muna gane ha? Idan mun kalli wato hadisin Abu Sa'id al-Khudri, zai fito mana da ma'anar wa ridwanullahi akbar, cewa yaddar Allah ta fi girma sama da abin da aka ce za a baka a baya. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa 'yan aljanna ya ce ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna. Allah ya mu ji wannan kira. Fa yaquluna labbaika rabbana, sai mu ci sai ce mun ji ka mun karɓa ma ya Ubangijinmu. Shine labbaika rabbana wa sadaika, mun ji ka mun karɓa ma ya Ubangijinmu, wal khairu fi yadayk, duk wani alkhairi yana hannunka. Fa yaqulu hal raditum, sai ce kun yadda kun gamsu da abin da ne mu ga kun shiga gidan aljanna. Kowa ya samu nutsuwa kenan tun daga shi kowa ya shiga gidan aljanna. Fa yaquluna wa ma lana la narda ya rab, ya Ubangiji, ya ba za mu yadda ba, ya ba za mu gamsu ba bayan mun gan mu a gidan aljanna, ai mu kuro ta sha. Suka ce wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, bayan ka ba mu abin da baka ba wani daga cikin halittar ka ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ala u'tikum afdala min dhalik, bana ba ku abin da yafi wannan gidan aljanna ba, wanda yafi shi falala. Ga ku dai a gidan aljanna ga hurul ini, ga koramu, ga shi walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim, komai kuna da shi. To ba ku abin da yafi wannan komai din da na ba ku da kuke da shi. Fa yaqulun, sai ce ya rab, ya Ubangiji, wa ayyu shay'in afdalu min dhalik, to me kuma za a ba mu wanda yafi wannan gidan aljanna da ni'imar da ke cikin ta? Fa yaqulu uhillu alaikum ridwani, sai Allah ce na saukan muku kuma da yarda ta, fala asqatu alaikum ba'dahu abada, har abada ba zan ƙara fushi da ku ba, kuna cikin wannan gidan na jin daɗi. Kaga wannan shine wa ridwanullahi akbar. Da haka in ka shiga aljanna ma akwai abin da yafi ganin yafi wannan, shine me? Shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu ga Allah a ranar alkiyama. Haka Allah zai gaya wa 'yan aljanna bayan sun samu aljanna sun yi komai, sai Allah maɗaukin sarki kuma ya ce abin da yake next da ya fi wannan shine ganin Allah. Kuma wannan ganin Allah shine ƙarin da Allah ya ce zai, da Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata za a ba su sakamako mafi kyawu, kuma sannan a ƙara musu. Me ƙarin? Shine ganin Allah. Da haka mumine za su ga Allah a ranar alkiyama. Har manzala sallallahu alaihi ya ce kuna ganin yanzu da wata zai fito daren 14 a duniya akwai wanda zai kare wani bai ga wannan watan ba? To haka za ku ga Ubangijinku da idan ku, ba wanda zai hana ku gani, ba wanda zai kare wani. Duk gajarta ka kowa da ne ke za a gani, kuma duk tsayinka ko ka kai falwaya to ba za ka tare wani ba. An ba kowa dama zai ga Allah. Wannan iya daga cikin abin da yan aljanna za su ji daɗi a kansa. To da haka ba abin da ya fi imani daɗi. Shi sa Allah za a gan shi.
A ranar alkiyama mumini za su gan shi, amma mujrimai ba za su gan shi ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafirai ba za su gan shi ba, ba yadda za a shiga Allah. Amma mumini Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. A wannan rana za ga wata fuskoki sun yi kyau, sun yi haske, sun yi fari. Saboda me? Saboda za su ga me? Wato ubangijinsu, mahalicinsu. Ai ko ta haka za ka je ga sarki, ko za ga gwamna, ko za ga shugaban kasa, kila sai ka yi wanka, ka sa turare, ka ɗauko rigar da ka fi so. To da haka yin aljanna ma in za su ga Allah sai an ƙawata su, fuskar su ta kyau. Shi sa a ranar alkiyama da kafirai da yan bid'a za ga su suna tashi ne da baƙar fuska, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Amma ahli sunna za su tashi da farar fuska. Sai ya karanta ayar yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ya sa mana ciki. Shi yasa wani gurin ya ce wujuhun yawma idin a musfira ko dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kaga waɗannan su ba za su ga Allah ba, amma mu'mini za su ga Allah. To wata matsala da ta rage shine, shin ana iya ganin Allah a duniya? Domin waɗansu sai su ma sun yi tarbiyya, sun yi taraki, sun yi wane ne, an yi mustajalli, sun ga Allah. Muna gane haka suke faɗa. To a duniya wanda zai ga Allah? Dan duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya yana nufin ya fi Annabi Musa. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Isra'i da Mi'raji, an tambaye shi ya ga Allah, ya ce na ga dai haske, ya za ina ga Allah? Shi sa Aisha ce duk wanda ya ce Annabi sallama ya ga Allah to ya kirkiri babban ƙarya ya danganta ta zuwa gawa aka gare shi. Mun gane ko? Can da aka ce ma kadaba fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrat, zuwa ƙarshe. Nan ana magana ne akan mala'ika Jibril. Annabi Musa ma ya faɗa, ya ce arini anzur ilai, ya Ubangiji abin da nake so nuna mun in gan kai in ganka. Allah ce lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli wancan dutsen, in dai ka iya ganin wancan dutsen to da sannu za a gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Da hasken Allah ya dan da haske dan haska wannan dutsen, kawai dutsen ma da gargajewa yi. Annabi Musa bai iya ganin dutsen ba sai ya faɗi ya suma. Kaga bai gan shi ba. To duk wanda ya ce ma a duniya ya ga Allah to ƙarya yake, kuma yana nufin cewa ya fi Annabi Musa kenan, yana cewa ya fi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tunda ra'ayi mafi inganci shine Annabi sallama bai ga Allah ba. Amma wani sai zai ce ma ya shiga ɗaki ya yi kwana 40 yana tarbiyya, daga tarbiyya ya yi menene, wai daga nan ya ga Allah, sai ya fito shi ma ya riga cewa shi ma Allah ne. Kuma Allah da kansa ya ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Shi sa suke yin ƙarya. Sai wani, ina da wani littafi, wani littafi ne da ya tattaro waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a farke da kuma bacci. To dama a farke wannan ƙarya ce. Yasa sai su ce ma ai salatul fati manzala sallama ne, wani gurin su ce a mafarki, wani gurin su ce manzala sallama ne ya ba wa Shehu Tijjani. Manzala da yin wafatin safa yau shekara 1460, tunda bayan hijirarsa ya yi shekara 10 sannan ya rasu, shekara 1460. Shi kuma Shehu Tijjani an haife shi a shekara ta 1150. In kana so ka gane, sa shekara 250 akan shekarun da aka haifi Shehu Tijjani ya zama shekara 1400, sai ya ƙara 47, kaga ya zama 297 da haihuwarsa da mutuwarsa yanzu. Amma Annabi sallama kuma a daidai lokacin ya bar duniya lokacin da aka haife shi da shekara 1150. To ana suka haɗu?
Abubakar bai zo ya ce ya ga annabi a farke ba, Umar bai faɗa ba, Uthman bai faɗa ba, Ali bai faɗa ba, al-ashratu al-mubashsharuna bil janna ba su faɗa ba, al-muhajirun ba su faɗa ba, sannan al-ansar ba su faɗa ba, tabi'ai ba su faɗa ba, tabi'u tabi'ina ba su faɗa ba. Sai da aka wajen ƙarni 11 sai wani zai ce wai ya ga annabi, wai ya bashi wani abu. An na ga wani kamar ma ina jin ɓaci da hankali, wai sai yake cewa wai kamar yadda kuka ƙaryata ‘yan ƙalaƙato suka ƙaryata hadisan annabi salama, kuma yanzu kun ƙaryata. Ma'ana kamar irin aikin Ahlus sunna da wannan ɗaya ne, dan Allah ya za wannan abin yayi. Sai zai ce ma mutum ya ga Allah, in baka Musa ba su ce wannan munkiri ne, ba shi da imani, kuma shi ma ba ƙarya yake, bai gani ba. Wata rana lokacin ana taron shari'a, an yi wata lacca a Kabara wanda Malam Jafar ya je wannan, na je, wani aboki na Malam Sadi mai kasad ya je. Ana cikin jawabi, wani kawai sai jazaba ta kama shi ya fara ihu. Wani aboki na je samo allura ya tsira mai, yana tsira mai fige fige. To ina jazaba take? Ba na so na faɗi sunan abokin na, yana nan a yanzu a raye. Yana tsira mai kawai miƙe, aka cika da ke a cikin jazaba, ka fita daga hayyacin ka, me kuma allura? Ƙarya ce wallahi. Bari na gaya muku, duk wanda zai gaya ma addini ba zai ce ma Allah ya ce, annabi ya ce ba, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wallahi addinin ƙarya ne, wallahi addinin ƙarya ne. Amma har wani kaga ya zo ya ce wai in baka yadda ko kana zagin Shehu Tijjani baka da imani. Wani ma zai ce ma wai in baka yadda da maulidi ba ko baka maulidi, wai kai ba musulmi ba ne. Kuma waɗannan mutane ba su ne suke biyo mu wai a haɗa kai, wai ya kamata a samu haɗin kan musulmai, a taro a haɗa kai. Ba wanda zai ce musulmai ba za su haɗa kai ba, ba wanda zai faɗi wannan. Amma in za a haɗa kan, a kan me za a haɗa kan? Idan kuma an ce yanzu ƙungiya nawa muke da ita wacce take wakiltar musulmai? Akwai Jama'atu Nasrul Islam, akwai MURIC. To waɗannan duk sun kasa ne ko kuke so ku yi abin da su busi ba? Kuma in ka ce baka yadda ba fa, to sai dai wani yana lacca yana zagin ka, ba kwa san haɗin kai, ku kaza ne, ku kaza ne. Mu da Allah ya ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In kun isa ƴaƴa ne ku, ku zo mu haɗa kai akan hablullahi. Mun yarda da wannan. In dai akan hablullahi, hablullahi shine la ilaha illallah, shine al-islam, shine alkitabu was sunna, ku zo mu haɗa kai akan wannan. Dan dama Allah ya ce in mun yi saɓani to ga hanyar da za mu warware. Mu muna da saɓani, ku kun yadda ana karɓar addini a mafarki, kun yadda kuna da wasu waliyai wanda bai yadda da su ba kafiri ne, kun yadda duk wanda ya saba muku za ku ce ma maƙiya annabi ne. Kaga akwai saɓani. To Allah ta yi in kuna da saɓani da za ku yi, wa maktalaftum fihi min shay'in, sai ta mai hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin sa na wani abu, hukuncin sa yana gurin wa? Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi saɓani a cikin wani abu ko menene, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah. Naka in kuna so mu zo mu haɗa kai, na farko a gaya mana Jama'atu Nasrul Islam kasawa ta yi, MURIC kasawa suka yi, ɗaya kenan. Na biyu kuma in za mu haɗa kai to muna da saɓani, mu zo mu daidaita ta yadda Allah ya ce mu daidaita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kai da kace salatul fati ta fi Qur'ani so 6,000, kawo aya, kawo hadisi. Babu. Kai da kace duk wanda yake taɓa Shehu Tijjani bai da imani, kawo hadisi. Kai da kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kai ma kawo aya, kawo hadisi. Muna gane ha? Amma in babu aya babu hadisi, to kaga akwai matsala. Sannan akan me za a haɗa kai? Za a iya haɗa kai akan wani abu da dukkan musulmai suke da fahimta a kansa. Misali, a Kano an haɗa kai a zamanin shari'a, kuma an Allah ya taimaka ya tabbatar da shari'a. Lokacin da wani ya zo yana wa hadisan manzala sallama fassarar gatari, Yake zagin wasu daga cikin sahabbai da manya-manyan malaman hadisi. An haɗa kai, an sa gwamnati ta kira shi, an ƙure shi. In an mai tambaya za a ba shi minti 10, ya sha ruwa da hannun hagu, ya ce ai shi lokacin ya mai kaɗan. Na ala muna gane ha? Ko ba an yi wannan ba? An yi. To in kowa ce za mu haɗa kai ne akan mu jagoranci a mana, mu je gurin gwamnati mana maganin banditiri, wannan madalla. Mu haɗa kai don mu ja hankalin shi, wato jami'an gwamnati barayi daga cikin su su daina sata dukiyar mu, wannan abu ne mai kyau. A'a, mu haɗa kai akan mu maganin faɗan daba da ƙwacen waya, wannan duk mun yarda, dan kowa zai iya cutuwa. Amma kai bid'a, a ce ba zan ce kai bid'a ba, dole sai na ce kai dan bid'a ne. Kai kafirci, ba zan ce wannan abun kafirci ba ne, wallahi sai na ce kafirci ne. Domin itikadi na duk wanda ya ce salatul fati ta fi qur'ani so 6,000 ko daidai take da qur'ani so 6,000, a guri na arne ne, kafiri ne shi. Arne ne, kafiri ne. Kuma dole zan faɗa cewa na kafirci ne. Dole zan faɗa. Dole mu ce maulidi bid'a ne, mu ce maukibi bai da asali. Salatul fatiha ajiye shi, salatul Ibrahimiyya shine daidai. Shi faɗan bid'a ko zuwa kai zaka fara bayani kace innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu, ka mai raddi. Raddi ka masa. Balle ka ce fa inna astaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk ka rushe shehunan su ba, duk sun tashi daga aiki. To wani haɗin kai za a yi? Da haka in za a yi haɗin kan nan a gaya mana MURIC sun kasa ne, JNI sun kasa ne, sannan kuma akan me za mu haɗa kai? Kuma ni abin da ya sa ma ban yarda da haɗin kan ba, wasu mutane guda biyu na gani. Ɗaya ɗan interfaith ne, dan shi ya ce in ya samu gwamnati ma sai ya sa an yi doka duk wanda ya ce da kafirai arna wasu an kama shi. Mun gane? Shi kuma ɗaya duk wata fitina za ga kulla ahli sunna iya can a Abuja shine ya ci gyaran Qur'ani, ya ci gyaran hadisi. Shine kawai ce wai a cin wai wani mutum yana yawan karanta a basa wata walla, wai sai na Umar ya zane shi. Kissa ce mawdu'iya, amma kana babban malami kuma ka zo ka faɗe ta kuma ka hujja da ita. To waɗannan mutanen guda biyu tunda na gansu a cikin haɗin kan nan na san sai a hankali, dan ba zan taɓa amince musu ba. Kuma kan kula a cikin haɗin kan ba mu ake zargi, sai a ce a daina kafirta mutane, a daina cewa kaza, ma'ana mu muna kafirta su. Su kuma kullum sai sun ce mana makiya annabi. Wanda ya ce ma makiyin annabi me yake nufi? Kai kafiri ne. Ni wallahi wanda ka ce min kafiri, fajiri, kaza kaza, da ya kalle ni ka ce min makiyi annabi. Kuma alhali fa su ne cikakkun makiya annabi, domin duk annabi abin da annabi ya zo da su sai sun janye shi. Ya kawo salati sun kawo nasu, ya kawo qur'ani sun kawo Jawahirul ma'ani da wasu littafai. Annabi kada ake rufe ido a biyayya ta ido rufe, duk abin da ya faɗa daidai ne, haka suke malaman su. In ka saba musu ce ma da makiyin annabi. To ta zama haɗa kai? In haɗin kai ne akan aikin kwata unguwa, gyaran titi, yawa maganin bandit, a hana ƴan gwamnati sata, to wannan za mu haɗu gaba ɗaya, ko arne ne ya zo akan wannan za mu yarda da shi. Amma a ce aƙida, to wannan aƙida sai dai aka fata da ƙur'ani da hadisi. In ka zo ka ce mana kai arne ne, mu ce kai kafiri ne, ka yi da'awa allantaka. Da abin da kai da kafirci za mu faɗa, ba ma kin haɗa kai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da Allah mun gane? Allah ta'ala ya shirye da mu. Insha Allah ta'ala ya ce.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Na'am, anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira na gaba ɗaya, ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, ya ce jahidul kuffara, ka yi jihadi akan kafirai, ma'ana ka yaƙe su, wal munafiqina, da munafikai kai jihadi akan su, waghluz alaihim, sannan ka tsananta musu, amma mu'minin ɗan uwanka ka sauƙaƙa musu. Muna ganewa? Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomar su ita ce wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni idan ta zama ita ce wutar jahannama. Malaman tafsiri sun yi saɓani ko sun faɗi ra'ayoyi akan ya za a yaƙi kafirai. Ya za a yaƙi kafirai? Su dai muna su kafirai an san yadda za a yaƙe su, bis saifi wal qatl, da makami da kuma kisa. Mun gane? Amma munafikai an yi saɓani. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa in za ka yi musu jihadi, su za ka yi musu da hannu ne. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba za ka iya ba gaya musu da baki. Wa in lam yastati fa bi qalbi, in ba za ka iya ba sai ka gaya musu da me? Sai ka kyamaci abun a zuciyarka. Da mun gane? Kamar wancan hadisin da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Abdullahi dan Abbas yake cewa zaka yi jihadi ne akan munafikai bil lisani wa tarkin rifqi, ma'ana da harshe da kuma kin sassauta musu kamar yadda zaka sassauta mu'mini. Tunda mu'mini an ce sassauta juna su, adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin. Muna gane? Yace walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, to su tsananta musu ake. Amma wani malamin ad-Dahhak sai yake cewa za ka yi jihadi ne akan su bi taglidil kalam, da tsananta magana, kana ga mutum magana mai zafin da zai jawo shi, saboda shi ma cutar da musulunci yake. Hassan al-Basri da Qatada suka ce bai kamatul hudud alaihim shine idan har sun yi laifi to a tsayar musu da haddi a kansu in haddin ya kama su. Shine ma'anar jahilul kuffar wal munafiqina waglud alaihim wa ma'ahum jahannam wa bi'sal masir. Sai Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Munafikai za su zo su rinka ce ma ai ba su faɗi maganar da aka ce sun faɗa ba. Wannan ya faru ne a yayin da Zaid ibn Arqam ya ji wani daga cikin munafikai yana cewa la in kana sadiqan fa nahnu sharrun min al-hamir. In dai wannan mutumin gaskiya yake faɗa a huduban nan, to wallahi mun fi kai ma sharri, ma'ana ƙarya yake kenan. Annabi suke gaya wannan. To sai Zaid ibn Arqam ya ji sai ya ce fa huwa wallahi sadiqun wala anta sharrun min al-himar. Yace shi ne wannan mutumin da kake gani yana huduba, annabi sallallahu alaihi yana bayani, ya ce wallahi mai gaskiya ne, dan haka ku din kun zama kun fi jakai sharri. Da haka daga nan kawai zai samu manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mai, ya ce ai abin ga abin da mushrikai suke cewa in dai gaskiya ka zo da ita to wallahi ai sun ji kunya. Misali ce ai inda wannan, in dai wannan gaskiya yake faɗa, to ai na ji kunya. To a gaskiya yake faɗa sun ji kunya. Kamar yadda suka ce law kana khairan ma sabaquna ilai, da a ce wannan addinin gaskiya ne da sahabbai ba su riga mu zuwa ba, talakawan da ba su da komai. Ka kuma alkhairin ne, wannan magana ba ta canja shi zuwa ga alkhairi ba. Da haka Zaid ibn Arqam sai kawo wannan maganar gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo sai aka kira wanda ya faɗi magana. A wata riwayar duk da dai hadisi ne mursal wancan, aka ce wani aljulas shi ya faɗi magana da wasu mutane. Shi wanda ya faɗa din ana kiran annabi sallama na kiransa kawai sai ya ce wallahi ƙarya ya masa. To ya za ka yi? Malam Jabir ya zo ya ce ka ce da ni kaza, ni ba na gurin, kai kuma karan sai ka ce ƙarya yake, to da zan yadda ka kasa ni a cikin wasu wasi. To yana musawa kawai sai Allah ya saukar da aya. Fa anzalallahu hadhihi al-aya tasdiqan li Zaid.
Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan a gaskata Zaid cewa wannan abin ya faɗe shi. Lala mun gane? Shi sa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake a cikin Ma'alimut Tanzil, Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisa, manzo Allah ya kasance a zaune, yana zaune sai ya ce yanzu wani mutum zai zo amma zai ringa kallon ku ne da idan shaidan. Kaga idan sa idan shaidan kenan. Fa yanzuru ilaikum bi ainai shaytan, zai ringa kallon ku da ido biyu na shaidan. Fa idza jaa fala tukallimuhu, manzo Allah ya ce ya zo nan gurin kan wanda ya masa magana. Falam yalbathu an tala'a rajulun adrak, kawai sai ga wani mutum mai rikirkitaccen ido kawai ya bayyana. Fada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai manzon Allah ya kira shi ya ce masa alama tashtumuni anta wa ashabu, akan me kuke zagi na da kai da mutanenka? Fantalaka rajul faja'a bi ashabi, mutumin sai ya tafi ya zo da mutanensa. Fa halafu billahi ma qalu, sai suka rantse da Allah ba su faɗi wannan maganar ba. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, shine yake cewa yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah akan ƙarya cewa wai ba su faɗa ba, bayan kuma sun riga sun faɗa ba. Sai Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri, Allah ya ce wallahi hakika sun faɗi kalmar kafirci, kuma bayan nan wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta bayan musuluncinsu. Amma Allah bai ce wa kafaru ba'da imanihim ba, dan ba su imani. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yasa munafikai za a ce musu musulmai, tunda zahirin su yana musulmai ne, amma suna da imani ba su da shi. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ka ƙarya suke bisu imani. Shi sa Allah bai ce wa kafaru ba da imanihim ba, dan ba su imani ba. A wa kafaru ba da islamihim, sun kafirta a hakikani bayan musuluncin ƙarya da suka nuna. Mun gane nan? Sun kafirta. Shi yasa duk wata kalma da za ga manzon Allah ta tauye shi, ta cin mutuncinsa, to wannan na iya kai ka zuwa ga kafirci. Wa hammu bima lam yanalu, sannan kuma suka himmatu da abin da ba za su samu ba. Menene suka himmatu da shi wanda ba za su samu ba? Anan malaman tafsiri suka yi magana guda biyu. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce shi wanda ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka san ya faɗa masa, sai suka je suka yi himmar su kashe shi, sai ba su samu dama ba. Kaga wa hammu bi malam yanalu, ina fatan mun gane. Wasu kuma suka ce a'a, kalmar da suka faɗa ta kafirci shine cewa annabi da sahabbai sun zo Madina an ciyar da su, amma kuma suna wa munafukai rashin kirki, sammin kalbaka, sammin kalbaka ya kula. Sannan abin da suka yi niyya wanda ba su samu dama ba, an je yaƙi an dawo, Abdullahi dan Ubayyu dan Salul ra'asul munafiqin shi ya faɗa, ya ce in suka dawo garin Madina sai sun kori annabi daga garin. Suka ce masu ɗaukaka 'yan gari sai sun kori baƙi. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Allah ce ba su ne madauka ba, Allah da manzansa da su mu'mine su ne madauka. Duk lokacin da ga mutum ya zo yana gorin gari, to ƙasashe ne, amma shi ɗan gari yana alfahari da bako ne. Shi sa mutanen Madina saboda suna da karamci, manzo Allah yana zuwa suka karɓe suka mai da shi nasu. Amma ga mutum yana korin baki, ai mu ne yan Kano, to sai me? Dan kai dan Kano ne, dan kai dan Kano ne sai me? Mu ne yan gari kaza, mu ne yan gari kaza, to sai me? A'a, nuna mana kai waye, kai waye a wajen ilimi, kai waye a wajen bin Allah, kai waye a wajen neman arziki, kai waye a cikin halayen nagarta. Wannan koda ka zo daga Kwatano, ka san digiri ma ɗan Kwatano akwai matsala ko ba haka ba? To koda da Kwatano ka zo a matsayinka na ɗan adam, kake da hali mai kyau da ilimi da kaza da kaza, to kai ne mai kima mai daraja. Ba gari ake duba ba. Aksarin garin da ya ci gaba za ga baki ne suke sa garin ya ci gaba, baki ne. Shi sa ba a gorin gari. To shine Allah ya ce wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Ma'ana ba wani laifi aka musu ba, Ba wani zunubi aka yi musu ba, wani zargi suke da shi ba. Abin da yasa suke yin wannan, illa an agnahumullahu wa rasuluhu, suna yi ne dan Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansu sun wadata su min fadlihi, daga falalarsu. Manzan Allah irin falalar da ke iya yi yayi musu. An gane? Sannan Allah ya yi musu falala. Shi yasa malam ya ce wa malin rasuli indahum dhanbun, manzon Allah bai da wani laifi a gare su da suke gaya mai wannan magana, illa anna Allah agnahum bi barakatihi wa yumni sa'adati, sai dan Allah ya wato wadata su da albarkarsa da baiwa. To wannan shi yasa suke yin wannan. Shi yasa manzo Allah sallama wata da ansar suka tashi da aka yi rabo, waɗansu suna da magana, manzo Allah ya ce alam ajidkum dullalan fa hadakum Allahu bi, ku tuna abin da ne muku mana, ban same ku batattu ba, Allah ya shirye ku ta hanya ta. Wa kuntum mutafarriqin fa allafakum Allahu bi, da duk kun rabu, Aus da Khazraj da waye dai suna rigima, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, da ana faɗa, amma da na zo na mai da ku daidai da daidai ku daina. Wa alatan fa agnakum Allahu bi, na same ku talakawa, Allah ya wadata ku da ni. Tun lokacin da manzo Allah fa nan sai ce Allahu wa rasuluhu aman. Shine Allah ya ce ba fa wani laifi annabin ya musu ba, kawai suna wannan ne dan Allah ya wadata su da falalarsa, Allah da manzon sun wadata su da falalarsu. To sai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, in suka tuba daga irin wannan maganganu da yi wa addinin musulunci makirci, to wannan zai zama alkhairi a gare su. Amma wa in yatawallaw, amma in sun juya baya suka ƙi tuba, yu'adhibuhumullahu azaban alima, Allah zai musu azaba, azaba mai radadi fi dunya wal akhirah, a gidan duniya da kuma gidan lahira. Muna gane ha? Shi yasa manzo Allah ya faɗa ce ma yanqim ibn jamil illa an kana faqiran fa agnahu Allah. To Allah ya ce zai musu wannan. Fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fi dunya wal akhirah. Allah zai musu azaba, azaba mai radadi a gidan duniya da lahira. Amma wa in yastamirru ala tariqihim, an sun ci gaba akan wannan munafincin nasu da neman tasgaro ma addinin musulunci, to yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fi dunya, Allah zai musu azaba a gidan duniya bil qatl wal hammi wal ghammi, ta hanyar a kashe su kuma su game da bakin ciki da damuwa. Wal akhirah, Allah zai musu azaba kuma a gidan lahira bil azabi wal hawali was sagari, ta hanyar azaba da wulakanci da kaskanci. Allah ya ce wa malahum fil ardi min waliyyin wala nasir, ba su da wani a bayan ƙasa, ba su da wani a duniya a bayan ƙasa da zai zai musu masoyi ko wanda zai taimake su ya hana Allah ya ɗauki wannan matakin a kansu. Muna gane ha? Laysa lahum ahadun yus'iduhum wala yunjiduhum wala yuhassilu lahum khaira wala yadfa'u anhum sharra, ba su da wanda zai tare musu sharri, ba wanda kuma zai jawo musu amfani. Da haka abin da yake mafita kawai shine wato gyara alaka da Ubangiji. Kuma wannan shine abin da muka rasa a halin yanzu. Wallahi sai mun ji tsoron Allah, mun gyara al'amuranmu da alaƙarmu da Ubangiji. Duk wannan abin da muka sun lalace a yanzu, mu muke jawo kanmu muke lalata su. Yanzu wani abu da ya lalace sai kaga da sa hannun musulmi da sa hannun ɗan arewa. Kalli yadda arewa ta lalace. Wannan banditiri da ake yi, wani shi yake kawo musu makami kuma ɗan arewa ne, wani shi yake kai musu abinci talaka ne ɗan arewa ne, wani shi yake yin kaza talaka ne ɗan arewa ne. Hatta yanzu a zo a yi zaɓe a ƙasa a ce an yi maguɗi, to wasu ya suke yin maguɗi? Talaka ne ba suke yi, talaka ne suke yi. Yan sandan da za su raka akwatin duk talaka ne, su jami'an zaɓen da za a haɗa baki da su duk talakawa ne, yawan su daktoci ne da profesoci. In dai Dakta ko profesa ba wani business yake yi ba, ai talaka ne. Tunda ko albashin sa kai miliyan 1, to duk yan uwansa sun dawo nauyinsa, to miliyan 1 za su yi masa. Yalla muna gane ha? Duk wanda za ga an haɗa baki da shi talaka ne, kuma haka ake cutar mu. Hatta in za a saci kuɗin gwamnati, wanda suke rufa-rufa ɗin a rufe ba talaka ne, masu kwashe kuɗin daban. Da me zamu? Sai mun gyara, kowa ya gyara. Mu'amala za ku yi kai da ɗan uwanka, yanzu za ku yi mu'amala kai da ɗan uwanka, wallahi sai ya cuce ka, sai ma makirci.
Sai ya yaudare ka. Saboda me? Saboda kawai abin duniya. Mu zama al'umma tsayayya. Yanzu wannan kashe-kashen da ake mana da kama mutane da ake yi da yamma ba ma tashi cikin dare mu sa goshi a ƙasa mu roƙi Allah ya yi mana. Ka tabbatar shugaban Najeriya ba za su yi ba, dan da za su yi da tuntuni sun yi, da tuntuni sun yi. Duk yaron da ya faɗi ya musu magana a social media da musu gamsu ba, tsakar dare za su nemo shi duk inda yake su ɗauko shi. Amma ga mutane suna kashe mutane, suna zina da matan mutane, amma su waɗannan ba za ka yi maganin su ba. Shi sa wallahi kaga mutum ya yi mulki ya shiga aljanna, to sai dai rahmar Allah. Kai shugaban ƙasa, kai gwamna, kai kaza, wallahi sai manzala sai sama ya ce ba ma min amiri ashratin, babu wani mutum da zai jagoranci mutane 10 illa jaa yawmal qiyamati maglulan, sai an zo da shi a cikin sarka, wato a daure a cikin sarka. Ya fukkuhu adluhu aw yubiquhu jawr, ko kuma ya fukkuhu al'adlu wa yubiquhu al-jawr. Abinda zai sa ya kunce shi to shine adalci. Ko kai ne kai gwamna yanzu a Najeriya aka ce kayi adalci, zaka ce ya Ubangiji ban yi ba sai dai amma afuwa. Tun fa ana sata kuɗin mutane da naira 100 kaza, aka dawo dubu kaza, aka dawo miliyan kaza. Yanzu ba duk baka da da za a gwamnati sai dai ka ji an ce biliyan kaza, ko da ta ce an saci biliyan kaza. Ko dan Allah nawa ke nema ka rayu? Nawa nawa ke nema ka rayu? Ko babu wanda zaka zo ka ce wannan ne barawo, wannan ba barawo ba. Barayin wanda ba barayin ba tsince su zaka yi da hannunka, amma sauran duk su ne. Da haka ake samun arziki, da haka ake rayuwa. Kuma matsalar shine Allah zai titsiye kai tambaye ka duk dukiyar da ka mallaka, sai ka an tambaya biyu akan ta, kamar yadda hadisin Tirmidhi ya bayani. Min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Ina ka je ka samu dukiyar, kuma a yaya ka kashe ta? Sai ka samo ta ta halali, ka kashe ta hanyar da Allah ya yarda, sannan za ku kuɓuta. In ka saci kuɗin gwamnati ka gina masallaci baka fita ba, ka saci kuɗin gwamnati ka ciyar da iyalinka baka fita ba, ka saci kuɗin gwamnati ka gina islamiyya bai yi ba. Dole sai dai ka samo a sana'arka da aikinka, in kai wancan aikin zai amfane ka. Ko kuma a'a, ka je ka samo ta hanyar halali, amma kuma ka zo kai shagiya, ka nemi mata, kai kaza, to nan ma bai ba. Manzo Allah ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa gashu li ra'iyati illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mutum da za a ba shugabanci, jagoranci mutane amma ya ha'ince su, ya mutu a ranar da zai mutu yana mai ha'inta su, ya zo ranar alkiyama. In ya zo ranar alkiyama, ma min ra'in yastar'ihu Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa gashu illa harrama Allahu alayhi aljanna. Wannan mutumin sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Amma aka ake zuwa ana kokawar mulki, ana satar kuɗin mutane, ana jefa wasu a cikin bala'i. Yanzu shugaba ya je gaban Allah a ce wannan shugaban a zamaninsa ake bandit, ake kashe mutane, ake zina da mata. Wata mata fa na faɗi labarinta, a gaban 'ya'yanta fa aka kama ta, aka cire mata kaya, aka cire mata breziya, aka yi zina da ita a gaban 'ya'yanta, aka mata fyaɗe. Kana shugaba ka san an yi wannan, ka je gurin Allah ka ɗauka za ka fita. Kai zai wahala, sai dai rahamar Ubangiji. Kuma kana zaune wani malami zai ce kai abin da kaga dama, ko mutane ba su yafe ba Allah zai yafe. Wallahi ya dora ka akan keken bera. Wallahi kana zuwa lahira za a ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adabil hamim zuq innaka antal azizul karim. Allah ta'ala ya tsare. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.